Wai kun san irin tunanin da Benjamin Netanyahu yake yi akan ƙasar Jamhuriyar Musulunci?
Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Barkanku dai A masoyan kallon tasha ta Damagaram TV.
Trump ne ya kira Netanyahu akan cewa Ya kira Benjamin Netanyahu akan cewa su nemo hanyar da za su samu sasanci da Jamhuriyar Musulunci, daga baya in ya so za su yi shirin da ya kamata su yi wajen dakatar da wajen tunkarar.
Insha Allah yau ma na sake kawo muku wani sabon labari insha Allah. Kamar haka yanzu zan sakar muku da bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah.
Wai kun san irin tunanin da Benjamin Netanyahu yake yi akan ƙasar Jamhuriyar Musulunci? Trump ne ya kira Netanyahu akan cewa ya kira Benjamin Netanyahu akan cewa su nemo hanyar da za su samu sasanci da Jamhuriyar Musulunci, daga baya in ya so za su yi shirin da ya kamata su yi wajen dakatar da wajen tunkarar Jamhuriyar Musulunci, amma fa wannan karan babu riba. Benjamin Netanyahu ya ce a ci gaba da yaƙi. Trump ya ƙara ce masa, mun ɗauki yaƙin nan a 'yan kwanaki, ba mu taɓa tunanin za a yi mana irin wannan ɓannar ba, amma fa gashi har yanzu idan duk inda muka musu kan karafa sai sun yi mana na itace, wanda gabaki ɗaya mu muna ji a jikinmu ya kamata mu nemo hanyar da za mu sasanta wannan faɗan. Benjamin Netanyahu ya ce a ci gaba da faɗa, inda ya ce yana da yaƙinin cewa ko da kuwa wato ƙasar mamaya za ta koma kamar Gaza, shi ya buƙaci a ci gaba da wannan faɗan saboda ya tabbatar da cewa makaman Iran za su ƙare. Daga lokacin da makaman Iran suka ƙare kuma na ƙasar American suna nan, yanzu ma za ta fara amfani da shi. A faɗarsu fa kuma a tunaninsu na hauka. A tunaninsu na hauka. Inda Trump ya gaya mai cewa kar ka manta fa, Trump ya ƙasar Iran tana amfani da makamai ne, kuma tana amfani da ɓangaren kasuwanci ne, tana amfani da duk wasu jijiyoyi da muke gadara da su fa za su jijjige. Suka ce ko da mun jijjige, ko da sun jijjige, in ji Benjamin Netanyahu, in dai muka kai ta ƙasa to ko za mu farfaɗo, saboda duk duniyar nan a yanzu ba Rasha ce matsalar mu ba, ba China ce matsalar mu ba, Iran ce matsalar mu. Iran ce matsalar mu, ita ce kaɗai ba za ta taɓa barin mu yi rawa mu yi abin da muke so a duniyar nan ba. Amma Rasha akwai hanyar da za mu yi, akwai hanyar da za mu bi mu bi da ita ko da taya ne. Ita ma kuma a China akwai hanyar da muradanmu sun zo ɗaya da ita. Ya ce amma musulunci babu wannan hanyar ta ko ta ina, dole ne sai mun yi ko da ko zai zama babu ƙasar mamaya. Ka duba fa, shi ake cuta, shi ake mai magana akan ya a nemo hanyar da za a dakatar da shi, saboda idan suka kai hari ɗaya sai an kai musu 10, idan suka kai hari biyu sai an kai musu 20. Idan mutuwar ne, duk da suna ɓoyewa, suna ɓoyewa, a yau duk mutuwar da ake yi a Iran a ƙasar mamaya an fi wannan mutuwar. Amma ya sun kwammace cewa makaman a ci gaba da yaƙin ko da ku ƙasar mamaya za ta koma tamkar Gaza, saboda sun tabbatar da cewa makaman Iran a faɗarsu ba za su ɗauki wannan juriyan ba, za su ƙare. Suna ƙarewa kuma ƙasar Amerika daman a teku ce a faɗarsu, kawai ebowa za ta yi sai ta zo ta shafe Iran. Bayan ta shafe Iran sannan a ci gaba da yaƙi. Duk da kullun Iran tana canja musu, tana fito musu da abin da ba su taɓa tunani ba, duk da kullun Iran tana fito musu da abin da ba su taɓa tsammani ba, amma wannan abin idan ya yawa fa za su iya cewa za su yi amfani da nukiliya wajen mi, wajen tayar da Iran, ko da kuma maƙotan Iran ɗin gabaki ɗaya za su ƙare, ko da kuma maƙotan Iran ɗin gabaki ɗaya wannan nukiliyan zai shafe su. Amma kun san me zai hana su amfani da nukiliya? Nukiliya yana da wani abu, in dai aka taɓa shi a duniyar nan, to akwai tauraron ɗan adam ɗin da Rasha ta harba shi, wanda duk motsin da ya yi sai wannan sai alga ya je mata. To idan kuma suka matsa shi suka taɓa shi, to idan za su yi amfani da shi, kafin ma su yi amfani da shi ɗin, to na tabbatar da cewa duk da dai Iran ɗin ma tana da irin wannan tauraron ɗan adam ɗin, to za ta sanar, ko da Rashan ta gan shi, to za ta sanarwa da Iran. Idan ta sanarwa da Iran kuma, Iran sun tabbatar da cewa tana da hatsi biban makamin da kafin ma su tayar da shi ya zo Jamhuriyar Musulunci, za ta harba wannan makamin ya je ya cake shi, ma'ana dai ya ƙara ƙarasa ƙasar mamaya ɗin gabaki ɗaya. Sai dai kuma ana tunanin cewa idan hakan ta faru, to mutanen Gaza ma da mutanen Lebanon ba za su tsira ba. Amma duk wannan ba wani matsala ba ne. Amma fa akwai gagarumin bala'i a ƙasar America, wato a ƙasar mamaya, saboda duk hangensu da tunaninsu su dai a yi, idan aka yi sun tabbatar da cewa akwai level ɗin da zai ƙare, kuma ba san cewa wannan shirin nasu na shekarun baya ba ne. Wannan sabuwar duniyar ta zo da wani shiri daban. Iran ta zo musu da wani shirin da ana yi muna kera wani ne, ko kuma dama sama da shekara 40 muna nan muna jirge su, ko ma fara amfani da mi da su ba. Kuma sannan in gadara su nukiliya ne, wannan ƙarfin Iran din ya nuna musu cewa idan Iran ta ce tana da nukiliya ya fi ƙwaya 100, Wallahi ba za a musa ba, saboda tana ba za su yi musu ba. Kuma akwai lokacin da Jamhuriyar Musulunci, idan yaƙin yayi yaƙi, za ta fito ta nuna duniya iya adadin nukiliyan da ta ƙirƙira. In an ce ya fi 100, ba za a yi musu ba. Saboda haka sun riga sun shiga tsaka mai wuya, kuma ba maganar fita, kuma ba maganar a janye. Shi yasa ma za ku ji an ce Trump ɗin bai da lafiya, ya faɗi nan. Duk da dai Benjamin Netanyahu mun riga mun san da cewa daman na roba ne, ma'ana ta fuskar roba ce, ba shi bane, daman suna ɓoye abubuwa, amma fa ƙarshen su ne ya zo. Saboda haka a ci.